Hawa, Hawa'u, sannu, muna lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, kin hito kenan?
Yi wallahi.
To, dama da kwai wata magana da nake so in maki, Hawa'u.
To.
Hawa'u, ke ɗiyan musulmai ce, innaki musulma, mahaifinki musulmai, gaba ɗaya danginku gaba ɗaya musulmai ne, amma Hawa'u, dan Allah ki dinga irin wannan shigai, sai in ga ba ta dace ba.
Au, sindir ka ganni ba kaya a jikina ne?
Da kwai kaya muna, amma dai wannan ai duka sura jikinki waje take.
Ba kaya a jikina ne?
Da kwai kaya.
Oke, kai sa ido ne harkanka? Sa ido ne harkanka kai?
A'a, haƙƙi ne namu na makwabta idan muka ga abin da bai dace ba mu yi magana.
Makoci munafiki ba.
A.
Dole dan kana makoci na shine zaka dinga sa min ido duk fitan da nake yi, duk fitan da nake kenan kana dirga kayan da nake sawa. Ko?
Yanzu dai ni dai na faɗi maki, in maki magana, in kin ji kin gyara, ke kika sani, idan ma baki gyara ba ke kika sani. Ni dama nauyi ne a gare ni na makwabci idan na ga abin da bai dace ba in maki magana, amma wannan zure ta sha bamban da shigan mu ta musulmai. Ni dai na faɗi maki, ba ruwana kuma.
Eh, ban ga dama ba munafiki. Sa ido sana'ar banza. Ko tsindir ka ganni ina yawo? Iskancin banza.
Sannu ko?
Yawwa, sannu malam.
Yawwa 'yan mata. Yanzu yawwa. Ai mun ji kin ragargaje shi ko?
Eh, a sa ido ne.
Ai Haka ne.
Sa ido sana'ar banza.
Muna ji kika buɗe ma wuta.
Haka ne. Sa ido.
Dan yana makoci na sai dinga dirga kayan da nake sawa?
Ah,
Wai ina sa damammun kaya tsakani ga Allah fa.
Oh, na da ta irga kayan ya ce guda 20 ko 30.
A'a, wai ina sa damammun kaya.
Eh to, ai ina ga ita tarbiyya an ce daga gida take fara.
Yaro yayi
Oke, kuɗin masa idawa ne kenan.
Ai mutum shine wakilin gidansu duk irin abin da ka gani.
Mu yanzu ke ki kalli tsaba farin gemun mu. Ki ce to mu ba sa mu uban sa'idinawa ne. Yawwa, in kina neman uban sa'idina saboda baki da tarbiyya baki da kirki, ki kalli furfura ko?
To,
Ki kalle mu tsofai tsofai da mu saboda me dama ai aka ce daga ganin rariya za ta zub da ruwa.
Za ta zub da ruwa.
Ko ba haka ba ne? Tun da ɗama jiki kike yi kina yawo kwararo kwararo, kin ga kenan baki da tarbiyya.
Ana gayyato yan bunsuraye, shi yasa duk yara suka lalace suna ganin ku a haka.
Eh. Yau.
Yaran nan yan bana bakwai suna ganin ku kun daddame jiki, shine suke biyo ku.
To wannan Wannan abin da kike yi ki san cewa ya yaɗa fasadi kike yi da kuma jawo sha'awa da kuma kawo fitina cikin samari, ko ba gaskiya ba?
Shine abin yi. Gaskiya ne.
Tunda yanzu yarinya dai mai mutunci, wai yar mutunci ba za ta dinga ɗama jiki tana yawo kwararo kwararo ba, sai samari sun tare ki kuma ki ce sun muke rashin mutunci bayan ke kika jawo shi.
Ke. Bari in gaya miki.
Hmm?
Mutuwa ba ta sallama. Kin fito kasiyatin ariyatin. Kina yawo a gari haka. Billahi allazi wala kiri yana nan kika mutu a kule.
Wa?
A kule ke da sanduna.
Ai makocinki zai zama.
Han.
Wallahi duk kullum sai ya zindume ki ba gaira ba dalili.
La ilaha illallah. Wallahi tallahi.
Don haka wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ya kamata iyaye ku sa idanu akan 'ya'yanku.
Ɗan ƙasa.
Gaskiyar magana.
Ɗan ƙasa, ni ban san menene abin burgewa a nan ba.
A'a.
Duk wasu kaya masu daraja adana suke ake a killace su wuri ɗaya. Idan kana da kuɗi ba za ka fito da su tsirara ba, ba za ka samu su ɗan raga-raga abu ba, ba za ka ɗame kowa ya gane kuɗi ne ba.
Mota ma aka yi mata riga?
Sai ka abun nan.
Mota ma aka yi mata riga?
Idan gwal ne da kai sai ka sa akwati ka adana ka waye. Amma daraja da mata suke da shi da kayan da Allah ya ba su mai daraja sun banzatar da shi sun fito waje suna nuna wa al'umma.
Amma gashi nan. To shikenan.
Yan bunsuraye sun yawa.
Ni ai shi yasa fyaɗe yawa. Fyaɗe yawa.
Ba dole ba.
A to wayansu ma masu wayo da suke zuwa hotel ko wani abu za ga hijabi za su ɗauka zungure ne su haɗa su toshe fuskar ba kama san su waye ba.
Yo ka san yadda suke ne?
Kaga dai wannan ma a ɓoye suke yi kenan. Amma ke yanzu sai yar gidan abun nan alhuda huda ce ke.
Ka san yadda suke ne?
Wannan shigar da kika yi ba wanda ba zai ce muke iska ba ce.
Uban ma malami ne.
Ko ba Allah.
Allah uban malami ne.
Ina
A ke kaka da ke ta.
Allah ina Allah.
Malami ne mai son zuciya. Idan ka dakan mai ƴaƴa yanzu nan sai ya fito. Ah, ni kan mun ya waye waye me yasa ka ba za a ƙyale ta ce kaza da kaza ba. Iyayen su suke daure musu gindi ai.
Eh, anya malamin nan malamin shi kansa na gasken ne ba anya baya tilawa soro baya malamin baya amma dai wannan yarinya wannan shiga ba shiga arziki bace.
To. To. Hai, kallo ta tafiya kuma.
Ba
La ilaha illallah. Kai wannan
a me kai idan ka kai kake ganin tafiya yarinya. Kai ka to ka daina bina.
me yasa ta fito? Ai ni faɗa nake ka ƙara fitowa haka.
Kai ma dan iska ne wallahi.
Wai dan iskan.
Wallahi kai ma dan iska ne tsohon soja. In ba dan iska ba ashe ne da ta juya ni nan na ta zuba.
Ah, dan ƙasa, dan ƙasa.
Ka kwashe mata furanni kake. Kana kwashe yarinya furanni.
Billahi allazi la ilaha illa huwa dan ƙasa ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni.
Kana kwashe yarinya to ci gaba da kallanta.
Waye zai ci gaba da kallanta? So kake Allah ya tsine mun?
Tsine ma ta kalla kuma?
Me yasa ta fito a haka? Ai faɗa nake so a dinga musu a gidajensu.